Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwana musulmai da dukkan 'yan uwana wanda muke zamantakewa da su na arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani cewa wannan channel tana ƙoƙari kawo muku muhimman abubuwa wanda suka shafi magunguna, wato na gargajiya. A yau tsaraban da muke tafe da shi shine muhimmancin tafarnuwa wanda take da shi a jikin ɗan adam. Kamar yadda kowa sani ne, ita tafarnuwa aba ce wadda take magunguna da dama, ba ma a ce wai ko don ana girki da ita ba, a'a. Ita tafarnuwa ana amfani da ita wajen magance cututtuka. Cututtukan kuwa da suka haɗa sun haɗa da sanyi, da tari, da mura, da abin da ya shafi ciwon jiki. Duk ana amfani da ita wajen magance waɗannan abubuwa. Wato yadda ake sarrafa ta shine za ka iya shanya ta, ko kuma in ce za ki iya shanya ta a rana. Idan ta bushe sai ki mai da ita foda, watan gari kenan. To sai ki riƙa ɗan sawa a cikin abinci in za ki ci kamar irin shinkafa, dambu da doya haka. Sannan kuma maza waɗanda suke fama da rauni na ƙarfin gaba, to shi ma wannan za su iya amfani da shi don samun maslaha, ko kuma in ce don samun wata waraka nasu. Zai taimaka wajen ƙarfin ɗa namiji, gashi kuma har ila yau tana maganin cutar da ake ce mai suna gonorrhea. Baya ga waɗannan fa'idoji na ita tafarnuwa, sannan tana maganin abin da ake ce mishi brain cancer, tana maganin shi, sannan tana maganin kansa na cikin jiki, tana maganin kansan jini, wato wanda ake kira da turanci sickle disease, sickle disease, watan kansan jini kenan. To tana magance wannan, sannan kuma tana magance wajen karyewan gashi da zuban gashi a jikin ɗan adam. Wato idan kina da buƙatan son magance wannan, za ki iya samun man tafarnuwa domin amfani da shi yau da kullum. Amma ka sani ko kuma ki sani, in za ki amfani da wannan mai, ki bari ne in za ki kwanta sai ki shafa jikinki da shi. To insha Allahu Rabbi za a samu wadataccen gashi, kuma za a samu lafiya, da kuma fata za ta warware, za ta daina takurewa insha Allah. Sannan kuma ba a so ka shafa shi kanshi man ka fita waje, domin wani wataƙila za ka iya samun cewa wani baya son abun. Shi yasa wannan channel ta ba da daman cewa da ka riƙa amfani da shi ne a lokacin da za ka kwanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa da abokan arziki, ga wanda suka sami iko da yi subscribing ɗin wannan channel namu domin ilmantarwa da fa'idantarwa da kawo muku muhimman abubuwa wanda suka shafi lafiyan ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.